ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي Ba zai yi gaba da tarihin Manzon Allah a wannan lokaci ba. Domin gaskiya idan za a ba da cikakken tarihi tare da darussa a cikin rayuwar Sayyidina Umar, yana buƙatar mako guda. Kullum mu zo mai awa 2, kullum mu zo mai awa 2 a mako guda. Shi ne ta za a yi abubuwa masu yawa da tarihin Sayyidina Umar. Kun na san akwai maktaba kamila da littattafai da aka rubuta a kan Sayyidina Umar. Waɗannan littattafai kuma sun shafi ɓangarori daban-daban. Yawan littattafan, ina ga tirela ba ta iya ɗauka ba. Duk kuma kan tarihin mutum ɗaya. Saboda kowa akwai abin da ya duba a ɓangaren Sayyidina Umar. Wani ya dubi Sayyidina Umar a lokacin da ya khilafa na tsawon shekara 10 da futuhat. Wani ya kalli Sayyidina Umar a matsayin jagora, shugaba na daular musulunci ta duniya, mukhattid, mu'assis, mai tsari, mai iya plan, mai hangen nesa, ƙwararre, gogagge, wanda aka rene shi, aka horar da shi daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma akwai wani bature da ya rubuta littafi 100 Heroes. A ciki ya kawo mutum na 36, shi da Sayyidina Umar. Shi ba musulmi ba ne, amma ya ce akwai wasu ƙwararru, sanannu, fitattu, waɗanda suka canza wa duniya tarihi, mutum 100. To shine na farko ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyu ya saka wani malamin kimiyya, na uku ya sa Annabi Isa, ya ta tafiya dai na 36 ya sa Sayyidina Umar. To ba wai tartibin da ya din ne abin duba ba, a'a, mun yarda da shi a lamba ta farko, amma ba yarda da shi a lamba ta biyu ba. Bai kamata ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan ya sa shi a lamba ta ɗaya kuma ya sako malamin kimiyya ya sa a lamba ta biyu ba. Amma ta yi tunda akwai Annabi Isa ya zama shi za a sa a lamba ta biyu. Amma tunda shi ba musulmi ba ne, akwai abin da ya kalla, ya ga duk wani sharaɗi da ake so mutum ya cika, manzon Allah ya cika. Duk wata sifa da ake so ta kamala, manzon Allah yana da ita. Duk wani tsari na gudanar da shugabanci, manzon Allah yana da shi. Da aka sai ya sa shi a lamba ɗaya.
Yace ya san haka waɗanda ba musulmi ba, 'yan uwansa, hankalinsu zai tashi, za su shiga damuwa. Me yasa yana addinin Kiristanci, amma da ya tashi saka mutum na ɗaya da ya fi kowa burgewa da ƙayatarwa da iya shugabanci da tasiri akan mutane a duniya, ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lamba ta ɗaya? Yace wannan shine gaskiya. Yace ya cire son rai ne, ya cire son zuciya, bai dubi addininsa ba, bai dubi addinin wanda ya sa a lamba ɗayan ba, cewa ba addininsu ɗaya ba, amma saboda ya faɗi gaskiya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine lamba ta ɗaya. To kun ga Sayyidina Umar an yi kallo gare shi ta ɓangarori da dama. To za mu kalli cikin gidansa ta fuskoki guda takwas, sannan mu kalli waje ta fuskoki guda 10. Fuska ta farko, Laraba sukan ce al'arab bainal hasab wan nasab. Wato su Larabawa yadda suka taso tsarinsu shine kai waye ko kai ɗan waye. Al'arab bainal hasab wan nasab. Wani ya rubuta littafi mujalladi 10 akan wannan, al'arab bainal hasab wan nasab. Larabawa tsakanin kai waye ko kai ɗan waye. In kai ba kowa ba ne ko ba ɗan kowa ba ne, to ba za su rubuta ka a tarihi ba. To haka in kai ɗan kowa ne, kai takama da babanka ko kai takama da kanka. Shi yasa wani mutum da ya zo da ɗansa ko wajen Sayyidina Umar ne, sai ce la tajni alaihi wa la yajni alaik. Wannan ɗanka ne? Yace ɗana ne. Yace to kada ka jawo masa zagi, shi ma kada ya jawo maka zagi. Ma'ana in kai uba ne, ka yi ƙoƙari ka gina wa ‘ya'yanka tarihi mai kyau, yadda da an ce ɗan wane ne sai a ce Allahu akbar, sai ya nan babanka ya amfane mu. Ko kuma kai kuma ɗa, kakka jawo babanka zagi, ta yadda kai kuma da an ganka za a ce ɗan wane ne, a ce a zo nan, a baban wane ne, a ce alhamdulillah, ashe babansa ne. Wato ma'ana ka yi taƙama da babanka, babanka ya yi taƙama da kai, ka yi alfahari da babanka, babanka ya yi alfahari da kai. So in kana ɗa, kada ka jawo babanka zagi. Idan kana uba, kada ka jawo abin da za a zagi ‘ya'yanka ko a yi musu gori. Ziraka al'arab bainal hasab wan nasab. In muka ɗauki wannan sikelin muka ɗora Sayyidina Umar a matakin farko, za mu ga Sayyidina Umar ya cinye waɗannan abubuwan guda biyu. Duk da ya fito daga gidan Adi bin Ka'ab, wanda tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wassalam hula takwas ne, amma dai ya haɗe a gidan Adnan. Daga gidan Adnan kuma zuriyan Annabi Isma'il ne. Annabi Isma'il kuma ɗan Annabi Ibrahim ne, Khalilullah, Nabiyullah, Rasulullah. Saboda haka kenan nasaba Sayyidina Umar tana cikewa zuwa ga gidan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Don haka ta ɓangaren kai ɗan waye, zai iya cewa ni ɗan wane ne. Sannan duk da Sayyidina Umar ya zamo daga gidan Adi, wanda hula tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai takwas, ya gina wa kansa tarihi mai kyau, ta yadda ya zama tun kafin zuwan musulunci Larabawa suka mai da shi ana kiransa Safiru Quraish. Me ma'anan safir? Jakada. Duk wata rigima in ta tashi ana son a yi sulhu ko a sasanta ko a daidaita, Sayyidina Umar ne yake shigewa da tawagar da za ta kawo sasanci a gaba. Da haka muna iya cewa ambassador ne na zaman lafiya a irin yaren wannan zamanin. To duk wani abu da aka samu fitina ko rigima ko tashin hankali tsakanin wata kabila da wata kabila, ko tsakanin wani gida da wani gida, ko tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, idan Larabawa suna son a sasanta su, to sukan yi tawaga ƙarƙashin babban wakili. To Sayyidina Umar shine safir Quraish, shine jakada ko ambasidan zaman lafiya da ke shiga a kawo sulhu da zamantakewa tsakanin wato Laraba. Sannan ɓangare na biyu a wannan shine irin training ɗin da Sayyidina Umar ya samu. Mahaifinsa mutum ne mai zafi, Khattab, yana da zafi, don haka yana da matsawa sosai. Wannan yasa Sayyidina Umar dole ya zama jajirtacce, ya zama jajirtacce, ya zama kafaffe mai tsayayyen ra'ayi wanda bai san munafunci ko ɓoye-ɓoye ba. Sannan kuma a wannan lokaci da wanda ya shahara da wani abu na abun faɗa ko.
Ko ya shahara da wata ɗabi'a ta kirki, zaka ji ana yawan faɗa, ana yawan nanatawa. Wannan yasa Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da aka ce masa mutum biyu sun matsawa musulmi, Amr bin Hisham da Umar bin Khattab, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, ya ce Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu, Amr bin Hisham ko Umar bin Khattab. Amr bin Hisham shine wanda ake kiransa Abu Jahil, kabilar su ɗaya da Sayyidina Umar, da kuma Umar bin Khattab. Yace Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙarfafa musulunci, ka shigo da ɗaya daga cikin mutanen nan biyu musulunci. To sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Sayyidina Umar. Wata ruwaya mata ce Sayyidina Umar din yayi wa kai tsaye. Wannan wani sako ne ga masu da'awa da masu wa'azi. Zaka ga wani mutum baya kan tafarkin ku na sunna ko ba ma ya cikin musulunci, amma za ga mutum ne jajirtacce, kafaffe, in ya tsaya akan ra'ayi ko ya tsaya akan daidai ko ya fahimci daidan, to da gaske yake. To irin wanda ya kamata a cikin sujjara mu dinga sa shi addu'a, Allah ya ƙarfafa musulunci ko ya ƙarfafa sunna da irin su wani. Wani da ofishinsa, wani da kakinsa, wani da kujerarsa, wani da matsayinsa, wani da kyakkyawar ra'ayinsa, wani da jajircewarsa, wani da basirarsa, wani da hikimarsa, wani da sanin mutanensa, wani da connection ɗinsa, wani da iya maganarsa. In ya shigo cikin tafiya sai ya ƙara mata daraja. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya ƙarfafa musulunci da Sayyidina Umar, kuma addu'a ta faɗa, Sayyidina Umar ya musulunta, wanda za mu ji abin da ya faru a wannan lokaci. Idan muka shiga gidan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, za mu tarar da gidan kamar haka. Shi Sayyidina Umar yana da mahaifi, yana da mahaifiya. Mahaifin Sayyidina Umar dama ana cewa Umar bin al-Khattab. Khattab shine shahararren fitaccen sunan mahaifin Sayyidina Umar, kuma da wannan aka san shi, ba shi da wani suna na biyu da aka san shi da shi. Sunansa Al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurt bin Raza bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay Al-Qurashi Al-Adawi. Wannan ita ce nasabarsa ta ɓangaren mahaifinsa, yana cikewa zuwa ga kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na takwas. Kakan manzon Allah na takwas. To daga nan gidan Sayyidina Umar wato ya fito. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa yajtami'u ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallama fi Ka'ab. Sayyidina Umar sun haɗu ta ɓangaren nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wajen Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi. Yace abin da ke tsakaninsu na iyaye shine mutum takwas, tsakaninsa kuma da Sayyidina Abubakar mutum bakwai. Wannan kenan zan bambancin gida ɗaya ne. Shi ya haɗu da manzon Allah Sayyidina Abubakar da gida bakwai, a kaka na bakwai suka haɗu, shi kuma Sayyidina Umar a kaka na takwas. Sayyidina Umar yana da fitattun sunaye wanda aka san shi da su. Bayan Umar, Umar asalinsa Amir ne, sai aka gina shi ala wazan fu'al, shi yasa ba ya masa kasra. An Umara, ba ta an Umari, an Umara, ba a masa kasra saboda ma'adul ne, ana kiransa ma'adul. Ma'adulun ne an Amir ila Umar. Amir asali Laraba sukan sa mutum wannan ne dan ya rayu, fata ake masa ya rayu, ya zama jajirtacce, ya zama tsayayye, ya zama kafaffe, ya zama fitacce, ya zama isasshe, wanda iyayensa za su yi alfahari da shi. To daga nan suke sa mutum Amir. To sai su kauce ma kalma Amir din daga ismu fa'il, sai su mai da shi sifa, sai ya koma Umar ala wazan fu'al. Zaka Sayyidina Umar sunansa yana nufin rayayye, fitacce, sananne, jajirtacce, kafaffe, isasshe. In ka da san ka sayyidina ka sa ɗanka Umar, to abin da mafi yawa masu suna Umar da masu suna Ali suke zama fitattu kenan. Ana masa laƙabi da Al-Faruq. Al-Faruq min al-farq, al-farq bain al-haqqi wal batil, bain as-sunna wal bid'a, bain al-kufr wal islam.
bainal huda wad dalal. Umar al-Faruq, shi yasa Bahaushe ma sai ya sa maka Faruqun kawai, ya sa maka Umar ko ya sa maka Faruq. Faruq ya zo a wata ruwaya daga Abu Ayyub bin Musa. Ayyub bin Musa yake cewa inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Allah ya sanya gaskiya akan harshen Umar da zuciyarsa, shi yasa magana da ya faɗa da bakinsa irin ta ce a zuciyarsa. Wa huwa al-Faruq farraqa Allah bihi bayna al-haqq wal batil. Yace shine rariya mai tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Bisa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan Umar ya bi hanya, shedan baya bin hanyar. Shi ma shedan ya san abin da yake yi a wasu lokutan. Yawwa. Daga ciki laƙabin Sayyidina Umar, wasu ce to waye sa masa Faruq? Wata ruwayoyin duk da suka zo cewa Annabi alaihi salatu wasallam yake kiransa Faruq. Wasu ruwayoyin sun ce a musulmi ne suke kiransa Al-Faruq, sai abin ya shahara da wannan. Wasu ka ce a tun a zamanin jahiliya ya samo sunan Al-Faruq. Wasu ka ce a wasu ma Larabawa ne mutum biyu suka zo kawai suka kira shi Al-Faruq, daga nan sai ya shahara. Wasu ma suka ce a waɗanda ba musulmi ba da suke rayuwa ƙarƙashin daular musulunci su ne suke cewa a tafi wajen Al-Faruq, zai tantance maka tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'ana dai zai iya zama sunan ya zo ta ɓangarori guda huɗun, ko dai ya shahara da shi tun kafin zuwan musulunci saboda an san shi da tsayawa kan gaskiya, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa masa sunan Al-Faruq din, ko musulmi ne, ko kuma waɗanda ba musulmi ba ne ba ma suka kira shi da wannan suna saboda shaida da suka bayar a kansa cewa baya wasa da harkar gaskiya. Ana masa alkunya da Abu Hafsin. A nan an samu saɓani, me yasa ake kiransa Abu Hafsin? Hafsin, Hafs, akwai Hafsa. Hafsa ita ce babbar yarsa, ita ya fara haihuwa a duniya. Akwai kuma Hafsin yana nufin zaki. Idan Larabawa suka ce maka Abu Hafsin, suna nufin kai jarumi ne, sai a ce baban zaki, kamar yadda ake kiran Abubakar baban raƙumi. Ai Bakaru yana nufin raƙumi kenan. Bakaru babban ɗanka wanda ka fara haihuwa. Sannan Bakaru yana nufin wato ƙosasshen raƙumi wanda yake ɗaukan kaya sama da riɗili 600, irin wanda za ka yi masa lodi tun daga Nijar ya kawo Kano, irin wannan raƙumin. To idan mutum yana ɗauke matsalolin jama'a, yana ɗaukan nauyin jama'a, yana ɗaukan matsaloli, yana damuwa da harkar jama'a, yana shiga cikin lamarin jama'a, sai a dinga kiransa Abu Bakrin. A duk a cikin ƴaƴansa yana Abubakar babu Bakaru. Saboda haka ba suna ne na wani ɗaki da shi ba, a'a, suna ne na laƙabi, kamar da ake kiran Sayyidina Aliyu Abu Turab ko Abu Turab. Fitaccen suna ne, ba sai ka haifi ɗa ba. Ma'ana Bakaru mai ƙarfi baya, mai ɗauke matsaloli. Abu Hafsin baban zaki, ƙaƙƙarfa kenan, kamar yadda Hausa muke kiran wani zaki. In an ce maka zaki ana nufin ɓangaren ƙarfin, ka yi tarayya da zaki a ɓangaren ƙarfi, to sai a kira ka zaki. A kun ga ba a kira mutum kura ai. Yawwa, in ka je fada ka ce wa sarki a gaida zaki, to zai baka kyauta. Amma ka ce a gaida kura ko kure, in fadawa suka fara tsaka kai ka jawo. Ko damusa ma ba a cewa ai ko? In an tashi yaban mutum ba a ce masa damusa, amma za a ce masa zaki. Saboda haka wasu sun ce wannan ne ya samo Abu Hafsin, sunan baban zaki. Wasu ka ce a Hafsa ce, Abu Hafsa, sai ake yin wannan hazafin ta'ul marbuɗa ɗin ta ƙarshe sai koma Abu Hafsin. Zaka sai zama baban Hafsa, saboda yana ji da Hafsa, yana ƙaunar Hafsa, yana kuma Hafsa ta biyo Sayyidina Umar. Domin lokacin da wani abu ya haɗa su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sake ta, sai ga Jibril daga sama, inna Allah ya amuruka an turadda Hafsa li'annaha kanat sawwama qawwama wa kana zawjatuka fil janna. Sai Allah ya aiko Jibril cewa ka mai da Hafsa ta kasance mai tsayuwa da daddare, in dai ba manzon Allah yana ɗakin ta ba, ba ta bacci, kwana take sallah, sannan da safe ta wuni tana karatun Qur'ani, kuma ta ɗau azumi. Shi yasa ma lokacin da aka rubuta mushafi ai ta aka ba ta aji.
Mushafin da aka duniya gaba ɗaya, kwafin Qur'ani da ake da shi ƙwaya ɗaya a duniya yana hannun Hafsa lokacin. Ita ce mai karatu kullum, sai ta yi sauka duk sati ta yi sauka. Hafsatu bintu Umar. Lokacin da mijinta ya rasu, ya shahada, sai Sayyidina Umar ya fito nema mata miji. Kun ji iyayen da. Da ya tayi sai wuce gidan Sayyidina Abubakar. Ya ce, Abubakar, ina da ya Hafsa, ta gama ta kaba, mijinta ya rasu. In kana so shikenan a daidaita. Wanda ke Sayyidina Usman arwa ya fara samu. Sayyidina Usman ya ce ban lokaci, ka ba lokaci in nazari. Bayan ya gama nazarin sa ya ce masa wallahi ba ni da buƙatar yin aure yanzu. Sai wuce gidan Sayyidina Abubakar. Da ya gaya masa Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya masa shiru. Bai ce eh ba, bai ce a'a ba, ko bai ce ya bashi lokaci ba. Sai bayan ‘yan kwanaki kaɗan da wannan maganar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ma Sayyidina Umar cewa yana son zai auri ‘yarsa Hafsa. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Hafsa ta tare a gidansa, sai suka gamu da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, sai ce to da Allah zan baka uzuri, na maka wani abu na san baka ji daɗi ba, ka bujiro min da auren yakka Hafsa ban ci ƙala ba. Yace wallahi ai ƙara Usman. Usman ce min yayi ba shi lokaci, kuma ya ce min bai da sha'awa aure yanzu, amma kai sai kai min shiru ka sa ni a daji na sa to me kake nufi? Sai ya ce abin da ya faru, mun yi taɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sirrance, ya ce min yana son zai aure yarka Hafsa. A lokacin kai ko baka san da waccan magana ba, ni kuma sai kake bujiro min da ita a matsayin ni in aure ta. To ni ko ba na son in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ja layi anan. Ba na son in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya tabbata. Kuma ina da niyyar cewa in shi ya fasa ni zan aura. Kuma ba na son ka san kuma wannan magana ita ma. Shi yasa na bar abin a rufe. Idan wancan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya na cewa zai auri yarka ya tabbata, ka gani shikenan sai in haƙura, tunda yanzu ta zama cikin ummahatul mu'minin, ta zama Ummul mu'minin. In ko bai aure ta ba, to ni sai in aure ta. To ko ba na son ka san sirrin magana kafin ta faru. Yace to ka ji dalili da uzurin da yasa ne maka shiru. Ita ce Hafsa Sayyidina Umar. Mace ce mai zaka'i, mai hikima, mai zurfin hankali. To wannan ita ce ‘yar Sayyidina Umar ta farko, kuma ana masa alkunya da ita, ana kiransa Abu Hafsin. Sai kuma inda ake kiransa Amirul Muminin, wanda yake wannan ya fara ne daga baya. Imam Nawawi a cikin Tahzibul Asma'i wal Lughat, juz'i na 2 shafi na 11, ya rawaito dalilin da yasa aka fara kiran Sayyidina Umar da Amirul Mu'minin, sarkin musulmi. Yace Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adabul Mufrad da Al-Hakim a cikin Mustadrak da sanadi ingantacce daga Ibn Shihab. Yace Umar dan Abdul Aziz ya tambayi Abubakar bin Sulaiman bin Abi Hathamata cewa me yasa Abubakar Siddiq yake rubuta min Abi Bakar khalifati Rasulillah, sannan Umar yazo yana rubutawa min Umar bin al-Khattab khalifati Abi Bakar. To waye aka fara sa masa Amirul Mu'minin? Me yasa aka fara kiransa Amirul Mu'minin? Sai yake cewa haddasa ni Shifa'u binti Abdullahi al-Qurashi al-Adawiyya, ta ba shi labari wa kana min al-muhajirat al-awwal, Tana cikin mutum na farko da suka fara rungumar musulunci. Tace ana Umar bin Khattab kataba ila amil al-Iraq. Sayyidina Umar ya sa an rubuta masa wasiƙa zuwa ga gwamnansa a ƙasar Iraki a lokacin. Da an yaba asa ilaihi rajulaini jaldaini yas'aluhuma an al-Iraqi wa ahlihi. Yace ka turo min mutum biyu lafiyayyu ƙarfafa masu zurfin hankali, zan musu tambaya akan yadda ake gudanar da rayuwa a gwamnatinka. In ga shi Sayyidina Umar yana cikin wanda ya fara kafa SS, waɗanda za su dinga ɗauko masa rahoto a ɓoye, suna gaya masa halin da jama'a suke ciki tsakaninsu da gwamnati, tsakanin mutane da gwamnati, tsakanin gwamnati da mutane. Idan gwamnati tana daidai ko kuma jama'a suna daidai, ko ana samun kuskuren fahimta tsakanin al'umma da gwamnati, ya za a kawo gyara.
Ake cewa sarkin musulmi. Kun ji inda kalmar sarkin musulmi ta fara a tarihin musulunci. Wannan shine abin da zuwa cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, ya zuwa cikin Mustadrak na Imam Hakim, kuma shine abin da Imam To daga nan ne sai aka ci gaba da kiransa, sai ce to ma badalaka fi hadha ismi, shine sai yake cewa kuma wallahi asaba ismaka nahnu mu'minun wa anta amiruna. Qala fa madha bihi kitabu min yawmi idhin. To daga nan ne sai ya zama duk littafin da za a rubuta sai aka daina tsawaita sunan, ake tsayawa a wato Amirul Mu'minin. To kun ji inda Sayyidina Umar ya samu wato wannan suna na Amirul Mu'minin. Sayyidina Umar an haife shi a shekara ta 13 bayan amul fili. Shi amul fili kamar shi ne wato makafar kalanda ta Larabawa. Duk abin da aka yi sai a ce daga shekarar giwaye, saboda dama kalanda ana kafe ta ne akan tarihi. Idan wani babban abu ya faru a tarihi sai a mai da shi kalanda. Kamar yadda iyayenmu sai kai suna cewa an haife shi bayan yaƙin basasa da shekara kaza, ko an haife shi kafin kalanda ita ce. Saboda ka halakar da ashabul fili. A wannan rana haifi manzon Allah, shi yasa fili ba inganta a sai rushe 13 shekara salama kenan. A uku kenan lokacin fara masa ashe bayan da shi da ya zama nawa? 35. To lokacin da musulunci shekarunsa sunan mahaifiyar, kamar yadda ya zo a Imam Al-Bukhari. Umar, wannan kuma shi ne mahaifin Sayyidina Umar. Ya sifa ta halitta take ta Umar? Umar Adama ne. Me Adama?
Adama shine wanda Laraba suke kira mai ruwan alkama. Kuma da haka sifar Laraba, Laraba ba farare ba ne, mu ne baƙaƙe muke ganin su farare, amma an ka jefa su cikin su jajaye ne. Akwai farare ƙal, akwai jajaye, akwai masu ruwan tarwaɗa, akwai masu kaza, masu kaza. Sai an zauna da bature fari kallin nan, in ya zauna kusa da balarabe sai ka ga ainihin wanda ya zama ja, wanda ya zama fari. So mu kalmar fari muke cewa, amma su jajaye ake kiransu, su jajaye. Shi yasa suka fi kowa kyau a duniya. To da su jajaye za ka ga su irin fari kau ɗin nan, kal ɗin nan, jajaye ne sa suka fi kyau. Sai da na Umar irin wannan kalar ne. Wasu an ce Adamu sai su ce baki, ba baki ba ne Adam. Adam yana shi na asmarar laun, shi ne mai ruwan, suna kiran kamar da munan kaga mu ma muna kwatance ne, mu ce mai ruwan dorawa, ko mu ce mai ruwan alkama, ko mai ruwan makuba, ko mai ruwan kunkumaji. Wane ne mai ruwan kunkumaji? Na? Ko mu ce algashi, wane ne algashi? Karfa kala, wane ne algashi? Ok, Abuja ne, amma da mutanen su ne da yayi ba wai Abuja ba. So akwai wannan ruwan, to shi suke kira wannan diwalan jiddan. Sai na Umar dogo ne, shi ne muke kira dogo mai jiki, da ake kiransa da Hausa gausa ƙarfa, saboda in tsawo ya haɗu da jiki ko mutum ya murɗe, to za a sha mamaki. To sai na Umar dogo ne mai jiki, to za ka wani yasa ya zama gaggausa ƙarfa, wanda da ya zo guri zai maka kwarjini. Sannan jasiman, mai jiki ne, jalidan ko mai kamamman jiki, ba mai shakar-shakar ba. Akwai mai shakar-shakar ɗin jiki, yana tafiya jikinsa yana rawa, ko kuma mai kamammen cijajjen jiki, giant kenan. Asla, asla yana da ɗan sanko. Ita kuma sanko alama ce, duk masu sanko ne za ka ga cewa masu ilimi ne da karatu da basira. Yasa ƙwaƙwalwa saboda yawan tunani da take sai ga gashin gaban ya zube. A asara yasara, a asara yasara, wato mai aiki da hagu yadda yake da dama, mai aiki da dama yadda yake aiki da hagu. Sai na Umar da damansa da hagunsa ne. Mu muna cewa bahago, to bahago shi ba bahago ba ne. Bahago shi ne wanda ƙarfin ya dawo hagu, maimakon abubuwan da kake da dama shi sai dawo yana yi da hagu. To shi ne ake kira wannan a'asar. Amma shi a'asar ne yasar, ma'ana yana amfani da dama yadda yake amfani da hagu, yana amfani da hagu yadda yake amfani da dama. Wannan kuma wata irin baiwa ce da ana sa mutane kaɗan da ita. Na so na abokinmu da muka yi karatu da shi, da hagu yake rubutu kuma a tsaye. Rubutunsa tana yake farawa ya baya rubutu haka, a tsaye haka yake tafiya. Kuma ka ga rubutun ya tashi, kuma ya juya wannan hannun masu ya yi shi haka ya tashi. Ko ya maka wani kalar da hagu, ya maka wani kalar da dama. To ana samun wannan baiwa ce, wannan ba wai wayo ba ne. Wa firas sabala, yana da cikakken gashin baki. Kaffan lihiya, gemunsa. Masha Allah, yana da cikakken gemu. Ai kafin da wani dole ya maka kwarjini. Ga jiki, ga tsawo, ga ƙarfi, ga sanko, ga gashin baki cikakke, ga cikakken gemu hannan. Malam kwarjini ya kare a. Wa kana yakhdimu lihiyatahu bil hinna. Kuma ya tayi sai ya ɗauko kamar da limamin nan namu. Barakallahu fi ya Imam. Wato shi yadda kuka liman nan da ya haka, sai na kuma sai ɗauko lalle sai shafawa gemunsa, sai ka gemun ya yi ja. Malam ya daɗa kyau. Zuwa nan ka nema aure da shi sai ka saka haka. Shine Yaqub bin yake ruwaitowa, Yaqub bin Sufyan A cikin tarihinsa yake cewa daga Zirr bin Hubaishi, shi yana cikin wanda suka ga Sayyidina Umar, yake cewa ra'aitu Umar bin al-Khattab a'sara asla'a Adama. Yace mutum ne mai aiki da hagu yadda yake yi da dama, sannan yana da sanko kuma launinsa irin ruwan alkama ne. To wannan shine a taƙaice dangane ga sifa ta halitta a game da Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Sai abin da ya shafi gidan Sayyidina Umar. Gidan Sayyidina Umar, matansa kenan da yayansa. Matar Sayyidina Umar akwai Zainab bint Mas'ud al-Qurashiyya al-Jumahiyya. Wannan ita ce uwar Uthman bin Maz'un. Ku karanta tarihi za ku ga wani sahabi da shi ya fara shahada ko shi ya fara rasuwa bayan an yi hijira, wanda Annabi alaihi salatu wasallam bayan an binne shi ya ɗauko dutse ya sa daidai kansa ya ce na yi alamar da zan dinga gane kabarin ɗan uwana. Ya ce na masa alama don dinga gane kabarin ɗan uwana. Shi da Usman bin Maz'un mutum ne mai ibada. Shi ne wanda ibada, mutum ne mai ibada sosai. Daga cikin sifarsa Usman bin Maz'un ɗan uwan ita wannan matar ta Sayyidina Umar, shine ya kasance saboda yawan ibadarsa sai da ya taɓa neman izini a bashi dama ya wa kansa fidiya don kai sha'awar mace. Manzo Allah ya ce ba a fidiya. Yace shi kawai yana ga ba sai kai aure ba, kawai kai fidiya, kawai kai ta ibada. Yazo ya nemi izini a bashi dama ya je ya dandake marenansa. Manzo Allah ya ce babu wannan a musulunci. Ba fa dan wai dan kayye ma sha'awar mace ma, kullun yana masallaci yana ta ibada, ba sai akwai marenan sannan za a yi sha'awar mace mutum aka dandake su kaga magana ta kare. Ha wani sahabi yake cewa wallahi da an bashi izini yayi mu ma da sai mun yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi izini. To ƴar uwarsa ce ita Zainab bintu Maz'un, shi ma Usman bin Maz'un. Ta musulunta tun farkon musulunci, ta hijira zuwa Madina tare da mijinta Sayyidina Umar da 'ya'yan da suka haifa. Ta ita ce ta haifi Hafsa, wacce na gaya muku ita ce babbar 'yar Sayyidina Umar, Hafsatu Ummul Mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mijinta na farko sunansa Khunaisu bin Huzafa As-Sahmi, wanda ya rasu. Sai ko bayan ta gama ta kaba, kamar da na gaya muku, Sayyidina Umar ya bijirar da ita ga Usman, ga Abubakar, ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Ita ta haifi Abdullahi dan Umar, wanda shi da ɗansa na biyu. Bayan Hafsa sai Abdullahi dan Umar, su ne ‘ya'yanta, da kuma Abdurrahman al-Akbar, su ne ‘ya'yanta guda uku, kuma su ne fitattun ‘ya'ya a cikin ‘ya'yan Sayyidina Umar. Domin shi ita Hafsa dama ta zama Ummul mu'minin, da aka daraja ta ƙare. Darajar da mace take da shi a duniya, ko babanta ko mijinta ko ɗanta, a jingina ta ga ɗayan ukun nan shine darajar. A ce ‘yar wane ce sai ta yi daraja saboda wane, ko matan wane ce sai ta yi daraja saboda mijinta, ko kuma a ce baban wane ce sai ta yi daraja saboda ɗanta. To ita Hafsa, na'am, ta yi daraja ta mijinta kuma ta yi daraja ta babanta, amma ko bata haifi ɗa ba, bata haihu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Nana Aisha ita ma ta yi daraja da mijinta, ta yi daraja da babanta. Shi sa an tambayi Sheikhul Islam da Nana Fatima da Nana Aisha wacce ta fi daraja. Ku duba wata tambaya irin masu son ta da fitinan nan ne kawai. Amma da yake ya haɗu da Sheikhul Islam, sai ya ce babanta za a kalla kowace ko mijinta za a kalla kowace? Ya ce in aka kalli baba, to sai Nana Fatima ta wa Nana Aisha fintin kau, har abada ba za ta tarar da ita a wannan babu ba. In kuma miji za a kalla, To Nana Aisha tawa Nana Fatima fintin kau har abada ba za ta tarar. Sai ce to abin mamaki kuma baban Fatiman shine mijin Aisha. Kaga tuwo na mai na kenan. Wanda Aisha za ta yi takama da shi ta ce duk duniya ba kamar mijina, shine kuma Fatima za ta yi takama ta ce ni kuma duk duniya ba kamar babana. Ta ce to ai ke baban naki shine mijina. Ta ce kai kuma ai mijin naki shine babana. Kaga magana ta kare. To da haka da manzon Allah ake takama sallallahu alaihi wasallam, sun yi takama da shi su biyun gaba ɗaya. Sai Sheikhul Islam ya ba da wannan amsar. Aka ce to da daren Lailatul Qadari da ranar Arfa wanne yafi? Sai ce cikin dare za a kalla ko rana za a kalla? Yace in cikin dare za a kalla to dare Lailatul Qadar ya fi, domin salamun hiya hatta matsala al-fajr. Yace ita kuma Arfa ai da rana ne. Ko? Da rana take farawa ta kare da ketowa alfajir. To saboda haka an kalli ranar Arfa to ranar tafi da ranar Arfa, in an kalli daren kuma to daren Lailatul Qadar ya. Allah ba shi basira ta iya ba da amsa. In Allah ya layo, Allah ya layo sai ya warware. To Abdullahi dan Umar shi ne dan ita wannan bayan Hafsa, sai kuma Abdurrahman al-Akbar. Sai matarsa ta biyu Jamila bintu Sabit al-Ansariya. Ita wannan ita ce ‘yar uwar Asim bin Thabit Abil Aqlah. Sunanta asali Asiya, Asiya mai taurin kai. Sai manzo Allah ya sa mata Jamila. Ce ba san akwai mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canza musu sunaye. Akwai sunan mutum, akwai sunan mace, akwai namiji, akwai sunan gari, akwai sunan kabila. Duk sunan da ba shi da kyau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza ma. Shi yasa da ka zo abin da yake fara tambayar ka sunanka. To da ya san zamanin jahiliya komai ciro suna ake daga jikinsa. A ciro daga zafi, daga tsauri, daga fushi, daga tsandauri, daga wahala, daga kunci. Saboda waɗannan sunaye na zamanin jahiliya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ka sunanka. Da ya ji sunan ya waskace sai ya gyara maka. To ita ma sunanta Asiya, Asiya bisad. Wato mai sabo ko mai taurin kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sunanki Jamila, sunanki kyakkyawa. Shi ne ake kiranki Jamila bintu Thabitin al-Ansariya. Tana cikin waɗanda suka yi mubaya'a, suka yi cappa wa musulunci. Sayyidina Umar ya aure ta a shekara ta 7 daga hijira. Daga ƙarshe kuma suka rabu, amma ta haifa masa Asim. Asim an Hafsin an Asim ko? Shine faqihul Imam Sharif Abu Amr al-Qurashi al-Adawi. An haife shi a lokacin annabta, yana cikin ƙwararrun mazaje, mutum ne shi ma dogo mai jiki, mai addini, zaɓaɓɓe na gari, mai fasaha, mai balaga, mawaƙi, kuma shine kakan Amirul Muminina Umar ɗan Abdul Aziz ta ɓangaren babarsa. Mun san kissar dai babar wacce da Sayyidina Umar ya ce, ya jama'a ku ji tsoron Allah, in ba kwa ganin Allah, Allah yana ganin ku. Duk wanda ya san yana sana'a kai ya sa zamba ko ha'inci a ciki. Masu sai da nono suna ƙara ruwa, masu sai da kaza suna ƙara kaza, to man gashi na falaisa minna. Da ko ta mata sana'arta tana tatsan nono ta kai kasuwa. Sayyidina Umar kuma da daddare baya bacci, sai ya kewaye gari gaba ɗaya, ya ga kowa ya kwanta, sai da ya kwanta daga baya. To da yana gan wani bai bacci ba, Allah zai tambaye shi ranar kiyama me yasa bai bacci ba. To yana zagayawa sai ya tsaya a ƙofar wani gida, sai ya ji wata mata da tsohuwa da yarinya suna tattaunawa. Tana ce mata ƙara ruwa, in ji tsohuwa tana ce mata ƙara ruwa. Gobe kasuwa ta ce baba Umar ya hana. Ta ce to Umar ɗin ya ji mu ne ko ya san an yi? Ta ce Umar bai ji mu ba, bai sani ba, ai Allah da ya halicci Umar ya sani. Shi kuma Umar yana ji ake wannan hirar. Sai ya ce a wa gidan alama, aka yi masa alama da safe, sai ya ce a zo a yi sallama da su. Aka ce Umar ne ya zo da kansa. Ce wa wani Umar? Aka ce Aminu Mumin. Ce shugaban musulmin duk duniya ƙofar gidana, ni ko me na yi? Aka ce ki fito, ya ce ana sallama. Ta fito, ya ce na ji akwai wata yarinya a gidan nan. Ta ce eh wallahi jika ta ce, babanta ya rasu. Ya ce to jiya na ji ku, ka ji me?
Ce kina umarta ta da yin zamba taki, yace a ƙara ruwa taki. Ita ce afuwan ya amir, wallahi tallahi wanda ce a'a ba ma wani wannan ya kawo ni ba. Sai jawo Asim ya ce ɗana na zuwa nema a aure. Wannan yarinyar da naji tana cewa ka a ƙara ruwa a cikin nono a yi ha'inci a yi zamba, shine na zo ina neman da Allah ke mun alfarma ɗana ya aure ta. Irin wannan yaran ne ake samun ‘ya'ya na gari su fito ta duniya. Shine Asim ya aure ta, ita ta haifi kakar Umar ɗan Abdul Aziz ta ɓangaren uwa. Bisa ake son malam za ka yi aure ka cire son rai, wallahi ka cire son zuciya, saboda baka san me za a haifa a zuriyarka ba. Cire son zuciya kawai malam, ka ɗauki mai addini yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bazfar bi zati din. Kun gani yanzu gashi ba a duba doguwa ce, fara ce, gajeriya ce, gurguwa ce, mai kafa ce, duk ba abin da ya shafi Sayyidina Umar. Abin da ya shafe shi, ya ji yarinya mai gaskiya, wanda ya kamata a ce ɗansa ne ya aure ta, don ba san me za a haifa a cikin zuriyar. Sai gashi an samu Umar dan Abdul Aziz, sarkin nan mai adalci, wanda yana kafa gwamnatinsa. Kun san hukumar da ya fara kafawa? Raddul Mazalim. Hukumar farko da ya kafa, yana yin huɗu ba ya ce to na kafa hukuma, duk wanda aka cuta ya zo a mayar da hakinsa, don ba za a dora akan sabon abu ba sai an gyara tsoho. Duk wanda ya sa an masa ƙwace ko an masa cin zali ya yi Allah ya isa, to lokaci ya yi da za a mayar da hakinsa, ya zo ya karɓa. Shi ne ya samu labari ana yin overload akan raƙuma a Masar. Ya samu labari ana ɗora ma raƙumi kaya mai nauyi. Sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnan Masar, ya ce ina umartar ka da ka umarci masu lodi wa raƙuma, tunda raƙuma su ne kamar tireloli a lokacin. Ka umarce su cewa su rage lodi, a mai da shi riɗili 600. Duk wanda ya ƙara ma raƙumi fiye da riɗili 600 zan hukunta shi, don ya yi zalunci, kuma na san Allah zai tambaye ni akan waɗannan raƙuma da ake ɗora musu kaya fi ƙarfin su ranar alkiyama. Tunda ni da sarkin musulmi, su ma suna da haƙƙi a rage musu nauyi. Umar dan Abdulaziz ke. To shine ya wato zama kaka ga, to shine Asim ɗin nan. To sannan akwai daga cikin matarsa akwai Ummu Kulsum bintu Ali bin Abi Talib. Shi wannan auren makiya musulunci ba sa marhaban da shi, ba ma sa so a dinga faɗarsa. Auren Sayyidina Umar da ƴan Nana Fatima. Auren Nana Umar da ƴar Nana Fatima, ƴar Sayyidina Ali, jikar manzon Allah, ƙanwar Hassan da Husaini, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan auren ba sa son su ji shi, sun yi ta yadda za su cire shi a tarihi, ya ƙi ruwa, domin a kowane littafi akwai shi a nasu, akwai shi a nasu. Sayyidina Umar ya ce ba abin da ya rage mun a duniya shi irin kuma haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa Sayyidina Ali, ina son yarka, ka bani yarka. Akwai ruwayoyi guda biyu. Ruwaya ta ɗayan bata inganta ba. An ce ya ce zan bata wato kayan marmari a kwando, za ta kawo maka, in ta maka to shikenan sai ka nuna alama, wato ka karɓi kwandon da kayan marmarin gaba ɗaya. In kuma ce maka ba, to sai ka bari ta dawo da kwandon. Wai da ta zo sai na Umar ya riƙe mata kafa, sai ta haka ta buge hannunsa, ta ce in banda kai abin mu'mini ne da sai na fasa ma ido. Wannan ruwaya ƙarya ce, ba ta da inganci. Ingantacciyar ruwaya, Sayyidina Umar ya zo da kansa gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya gaya masa cewa duk wata nasaba yankewa za ta rana kiyama sai nasaba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ba abin da nake so in ga na haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka bani auren yakka Ummu Kulsum. Sayyidina Umar ya amince ya aura Aliyu, ya daura Sayyidina Umar ita ya aure ta. Wannan aure yayi albarka kuma ya kashe fitintunu da yawa, kuma sannan ya toshe kafar masu ƙoƙarin raba tsakanin sahabbai da Ahlul Bait, kamar su nuna cewa an samu rashin jituwa, amma suna tuhumar Sayyidina Umar da cewa yana cikin waɗanda suka sabbaba rasuwar Nana Fatima. Akwai makiya musulunci da suke son su samu tsaga a nan su shiga, sai Allah ya toshe musu wannan kafar da wannan auren. Shi yasa wannan auren Duk da ya zo a littattafan su, ya zo a namu, ya zo a ko'ina ma, amma suka yi ƙoƙari su yi masa fassara iri-iri domin su kautar da shi daga zahirinsa, ko su ce ƙwace akai, ko su ce auren dole akai, ko su ce kaza kaza. Duk wanda suka faɗa, ko dai su soki Sayyidina Ali ko kuma su soki wani daban. Saboda haka wannan aure ne aka yi shi na ƙauna da soyayya domin ƙara danƙon zumunta tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidan Sayyidina Umar, kuma yayi tasiri, an haifi 'ya'ya guda biyu. Akwai Zaidu, akwai Ruqayya. Shi wannan Zaidun sai ya taso da kwarjini, ya biyo gidan Sayyidina Ali, ya biyo gidan Sayyidina Umar. So tun da ya shigo, ko faɗa ake da an gan shi ya raba, sai a raba. Wata ma garin rabon faɗa ɗin ne da sasantawa ana jefe-jefe aka same shi aka yi ji rauni, sakamakon rasuwarsa kenan. Ita kuma wato ‘yar uwar tasa, ita kuma ita ce Ruqayya, wanda Ibrahim bin Nu'aym bin Abdullahi Naham shine ya aure ta, kuma ta rasu a hannunsa, bata haihu ba, aka binne ta a Bakiya. Wannan su ne. Sai Atika, ita ce matarsa ta huɗu. Atika bintu Zaid bin Amr bin Nufayl, ita ma ta musulunta tun a farkon musulunci. Ita ce ‘yar Amna Umar bin Khattab, kuma ita ce uwar Sa'id bin Zaid, ɗaya daga cikin waɗanda aka wa bishara da aljanna su 10 nan. To ‘yar uwarsa ce, ƙanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce Sayyidina Umar ya aure ta. Ko kafin Sayyidina Umar ya aure ta, akwai ɗansa Zaid, akwai ɗan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, Zaid bin Khattab. Mutane da ba san Zaid bin Khattab ne ya ma riga Sayyidina Umar musulunta ba. Zaid bin Khattab shine mijin ita Atika bintu Zaid bin Amr bin Nufayl. Shi kuma Zaid bin Amr bin Nufayl yana cikin mutanen da suka musulunta tun kafin zuwa musulunci. Ya karanta a littattafai cewa za a aiko annabi, za ya rayu a cikin garin Makka. Sai ya faɗi saƙo da zai rasu, ya ce idan annabin nan ya zo a gaya masa ina cikin mabiyansa. Shi yasa da shi da wancan wanda suka je gurinsa da Nana Khadija, Warakatu bin Nawfal, so suna cikin waɗanda suka karanta bushara da aka yi da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiko shi a cikin littattafai, suka yarda tun kafin wato a aiko shi. To ita wan Sayyidina Umar ta fara aura, sai yayi shahada a lokacin da aka yi yaƙin Yamama. Kun san yaƙin Yamama, yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab. Kawai wani ya ce koshi sai ce shi ma annabi. Har yanzu ana waɗannan fitsararrun ba. Ya ce shi annabi, har da rubuto wasiƙa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, innal arda baini wa bainak walakinna quraishan qauman la ya'qilun, anta nabi wa ana nabi. Ko annabin waye? Allahu a'lam. Ko ya aiko shi? Allahu a'lam. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Saboda haka shi bawa ne ma ya kashe shi, shi ne ya kashe shi, shi Musailamatul Kazzab. To dan uwan Sayyidina Umar Zaid bin Khattab yana cikin wanda suka shahada a wannan. To bayan matarsa ta yi tattaba, sai Sayyidina Umar ya aure ta. To sai layi a nan. Da yawa zaka samu yayanka zai rasu ya bar mace da 'ya'ya 20 ko 10. A kira maka Allah aure ta. Kar ta yi nisa da 'ya'yan wanka. Yanzu mutane suna gudun mata masu 'ya'ya. Wani sai ce yana son ta baya son 'ya'yan. Wani kuma ya ce yana son 'ya'yan baya son ta. Ko ta je ce ta wahala da su. Amma in akwai ƙaninsa ko wansa ko cikin 'yan uwansa, idan ya aure ta to kun riƙe ta, kun riƙe 'ya'yanku a hannu. Kun san da kowace al'umma re abin da wato ba ta tana rowa da ta saki 'ya'yanta su tafi wani guri a je a rene su a kan wasu aƙidu ko wani abu. Wani abin ya faru a Sokoto. Lokacin da na je na gabatar da wata lacca wajen shekara 10, akwai wani limami ne na Ahlus Sunna, limami ne na Izala, ya rasu ya ban matarsa da 'ya'ya. Malam duk aka watsa. Sai wannan shi ya zo ce yana son. Ta ce da 'ya'ya na ce duka in ba da ƙari taho da su. Ya aure ta ya kwashe 'ya'yan duka ya tafi da su. Duk suka shiga shi'a kam, sai ƙwaya ɗaya shi da yake hannun Profesa Mansur ya sa shi a makarantar sunna, shi kaɗai da ya tashi a sunna. Kun ga hatsarin Muna tafiya tare, ga ɗan agaji, ga liman, ga shugaban ƙungiya, wani ya rasu ya mace da 'ya'ya bata ta yi nisa a cikin nan taron namu na Ahlus Sunna nan ne wani zai aure ta. Garba kaza mu riƙe 'ya'yan a hannu. Mutum ya ba da gudunmuwa a musulunci, ya sha wahala, ya sha zagi, ya sha tsinuwa, ya sha sharri, kuma ya rasu ba 'ya'yansa a bayansa su tozarta. Lokacin da muka bayar rasuwar Sheikh Jafar Mahmud Adam a Kano, mun zagaya za mu kafa wani Alwafa Islamic Trust. Shi Alwafa ɗin nan shine kuɗi za mu tara, duk malamin sunna ko ɗan agaji ko direban mu da yake muke tafiya wa'azi da shi, a dake mu tare, a jefe mu tare, a zage mu tare. Idan wani daga ciki ya rasu, mu riƙe matarsa da 'ya'yansa. Mu mun ma sako direbobin mu ba, mun dai saka 'yan agaji ne da masu jan baki da limamai. Da muka je wajen wani shahararren mai kuɗi, sai ce ku sa direbobin ku, su ma da su ake gwagwarmaya. Da haka da ɗan agaji da alarama mai jan baki da ɗan agaji da direban limaman da ku masu wa'azin, ya ce duk ku kafa wannan Wafa ɗin, duk wanda ya rasu kan ku bar matarsa ta tozarta da 'ya'yansa a bayansa.
Yanzu hada masu rikodin.
Aya har masu rikodi yanzu ya kamata yan social media ma su shiga. Lokacin ƙasar ake ba social media. To kun ga wannan ya nuna mana cewa wannan abin da Umar bin Khattab ya yi darasi ne ga Ahlus sunna gaba ɗaya. Mu daina barin namu suna tozarta a baya. Duk wanda aka san ya ba musulunci gudunmawa, Allah ya masa rasuwa ko karfinsa ya ƙare, mu ɗebi ‘'ya'yansa kan mu zuba a makaranta. Haka aka wa Malam Abubakar Hussein Silsila. ‘Ya'yansa gabaki ɗaya aka sa su a makaranta, duk sun gama university. Kuma na san ana ta yin haka a jihohi da dama. To wannan abin ya kamata ya ɗore, in ma wata gidauniya za a gabatar ƙarƙashin ƙungiya na kawai Alwafa, wato cika maka alƙawarin irin alƙawarin da ka cika. A tara kuɗi miliyoyi, duk wanda ya samu karaya ko ya samu larura ko ya rasu ya bar 'ya'ya ko ya bar mata, a ci gaba da karatunsu, a ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Sawa'u ɗan agaji ne ko alaramma ne, duk wanda yake sahun sa'a ake aikin da'awa da shi, kada a bari bayan sa ya tozarta a bayansa. Bari ku ga abin mamaki, bayan ta gama ta kaba, sai Sayyidina Umar ya ce shi zai aure ta. Wasu ma sun ce ba ma Sayyidina Umar ne ya fara aurenta ba, Abdullahi dan Sayyidina Abubakar ne ya aure ta da farko. Bayan ya rasu sai kuma Sayyidina Umar ya wato aure ta. To kun ga wannan ya nuna mana irin wafa, kamar yadda aka ma matar Ja'far bin Abi Talib, Asma'u bint Umais. Wa ya aure ta bayan rasuwarsa? Sayyidina Abubakar. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar kuma ya aure ta? Sayyidina Ali. Ba wanda ya bata suka bata a baya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Ummu Salama. Abu Salama tare suka sha nono da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya shahada sai manzo Allah ya tura mata cewa zan aure ki. Ta ce ya Rasulullah, ga shekaru, ga ƴaƴa, ga kishi. Yace duk ba matsala. Ƴaƴan zan riƙe su fiye da babansu da ya haife su. Kishin naki zan miki addu'a Allah ya sassauta miki. Sannan shekarun naki kuma ba su tunawa. Ta shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ƴaƴanta gaba ɗaya, da Salama da Zainab da Umar, ta shigo da su gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe su ya rene su. Irin wannan sai mun buɗe wannan babu a karama. To ita Atika ɗin nan ta haifa Sayyidina Umar ɗa ƙwaya ɗaya ne mai suna Iyad, Iyad sunansa. Sai kuma Quraiba bintu Abi Umayya bin al-Mughira, ita ƴar uwar Ummu Salama ce. Ita wannan Sayyidina Umar ya aure ta tun a zamanin jahiliya, kuma da ya musulunta ita take musulunta, ta tsaya akan shirkarta. Sai da aya ta sauka wala tumsiku bi isabil kawafir. Sai bayan Hudaybiya Sayyidina Umar ya shekara ta shida ya sake ta, daga baya kuma ta musulunta, kuma dai bai sake auren ta. Daga cikin matarsa akwai Ummu Kulsum binti Jarwal al-Khuzaiya. Da aka ce ta ya wuce huɗu, wasu mutuwa suke, wasu sakin sa ake yi. Musa dama Allah ya halatta aure, ya halatta saki. In abu ba zai yi ba sai a rabu, in zai yi a haɗu. Wata kuma za ta rasu sai a auri wata. Kan mutum ya ce na ji ka wuce huɗu kuma ya aka yi haka? To wata ta rasu, wata an rabu da ita, shi yasa suka wuce huɗu suka zama guda shida har guda bakwai.
Akwai kuma Ummu Hakim bintul Haris bin Isha al-Makhzumiyya. Waɗannan su ne matan Sayyidina Umar da ya taɓa aura a rayuwarsa guda bakwai, sai kuma ‘'ya'yansa ga sunan da yawa. Daga ciki ma akwai ita wannan ta haifa masa ɗa ya mai suna Fatima. To, akan ba da labarin musulunta Sayyidina Umar da kissoshi guda uku. Na ɗaya, akan ce akwai ‘'yar uwarsa Fatima bintu Khattab, cewa da mijinta sun musulunta Sayyidina Umar bai sani ba. Wannan ita ta fi shahara ko kuma ita ce ba ta da inganci. Cewa sai labari ya zo masa Sayyidina Umar cewa Khabbab bin al-Arat yana zuwa yana koya musu Qur'ani. Sai da Umar ya samu labari, ya ɗau takobi ya tafi waje je yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka haɗu da wani sahabi, ina za ka? Wannan mai wa'azin zan je kashe. To kai wa'azi ya ci gidanka, ka tafi kashe mai wa'azi. Ka je ka gyara gidanka tukunna. Gidanka an musulunta? Yace ko ya ce wa? Yace kanwarka ta musulunta ita da mijinta. Shine ya doshi gidan. Lokacin kuma Babu bin Kharrar yana koya, Aratti yana koya musu Alqur'ani. Sai na Umar ya zo, shi ma ya ɓuya, mijin ya ɓuya. Shigo ya ce, me na ji ana yi? Ta ce ba abin da ake ce. Akwai abin da ake. Ta ce Qur'ani ake karantawa. Mai na mai karantawa? To nan dai aka ce har ya buge ta, ya bugi mijin, ya bugi shi ma Khabbab din. Daga baya dai ta gaya masa maganganu, ya nemi a bashi Qur'ani, ta ce sai ya yi wanka. Wannan labarin gaskiya ba shi da isnadi ingantacce. Wanda yake da ingantaccen isnadi, sai da na Umar bai biyo ta kan ɗan wasa. Wani sahabi ya same shi bayan ya musulunta, ya ce masa, ya Umar, kana da hankali, kana da basira, kana da tunani, kana da hikima. Yanzu kai ba za ka iya gane gaskiya da kanka ba. Ina maka nasiha kafin azabar Allah ta sauka a kanka. Sai wannan magana ta kama sai na Umar, kawai sai ya tafi gidan Arqam bin Abil Abi Arqam. Lokacin kuma a gidan mutum 40 ne. Sai wani ya leƙa ta taga, sai ji ana kwankwasawa, sai ya leƙa ta tsagin taga, sai ga Umar a tsaye, sai ya ce Umar ne. To kuwa san shi da zafi. Inna lillahi. Umar a nan abu ya ɓaci. Hamza lokacin ya musulunta da kwana 3 kafin kissan, sai tsakanin su kwana 3 ne. Sai Hamza ya ce in dai Umar ne buɗe masa, in ya zo da tsiya zai tarar da mu ma mun iya ta. In alheri ya zo da shi a karɓe shi. To zaka aka buɗe masa ya shigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙe riga, sai ya ce Umar, lokaci ne ba. Wannan maganar da manzo Allah ya masa kawai sai fada zaune. Sai ya ce na zo musulunta ya Rasulullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sai ya kalma shahada. To shine musulunta sai na Umar a gidan Arqam bin Abi Arqam. Daga nan da ya ce to ya Rasulullah, ya ni dan mu kulla a ɗaki. Kun ga amfanin addu'a cewa wani kuna ɓoye zai fito da kuɗi. Zan tuno akwai mutanen da lokacin da ake jifan ma ake kai mana hari, ake kona mana gidaje a Kano. Suna fahimtar suna aka daina kai mana hari da kona. Lokacin da aka shirya a kashe ni, da daddare aka zo aka jike gidana da fetur gaba ɗaya. Bayan mu dama duk sanda zan yi dare sai na nemo 'yan sanda sun mun gadi. Musamman akwai tarukan da ake yi, in suka zo sai na nemo 'yan sanda sun mun gadi. Ba ka kowa zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa gida. Suka zo, na taɓa ba da wannan kissa na wani da ya musulunta, na ji shi a shago, aka kulle ƙofa, aka zuba fetur, aka kitta ashana aka saka, kuma aka rufe wajen, aka sa mukulli. Suna ihu wuta ta kama a ciki, ko ba wanda ya fito a unguwar. Ga irin wannan lokacin za ku nawa ne to? Darasin da muka sa na karatun Muwatta a masallacin Alhaji Yusuf Fatiya. Ni ranar Talata ina Muwatta Malik yau shekara 18 kenan ko 19. Malam Jafar kuma ran Laraba yana yin Umdatul Ahkam. Aka yi taro da addina da sandina, aka faɗi falalar kashe mu. Aka zo aka kawo mana hari. To ni ranar dama an sanar da ni, shi Alhaji Yusuf Fantiya ya zo har gida, saura bai fi awa ɗaya tafi karatu bai ce yau malam ba karatu. Ta ba Alhaji ya ce ba karatu.
Dan duk ranar da za a yi karatun nan, mukan zo mu gaya wa kwamishina a polis ya ba mu motar mobile guda biyu. Su suke tsare ma a karatun. To yau ya je ba a bayar ba. Ya san akwai wani abu a ƙasa. Dan ba a ma kai shi a ga kwamishina ba. Ce da aka ka ai karatu. Ita mutane duk sun taho, lokacin ba hanyar sadarwa da za a sanar da mutane social media cewa yau ba karatu. Ashe an yi mugun tanadi. Mutane da ba su san an janye karatu a ranar ba su zo suka fara. Aka dinga saran mutane. Ko wani Sha'aibu mai sai da littafi. Da wani ya sa masa wuka a nan ya zagaya nan, sai naman nan ya kwanto, sai ga haƙoransa a har zuwa 2010 ina da hoton daga baya mata. Aka zagawa. Wani ya ce mu wadda ce mu suka ce wannan wadda ba ta Maliku ba ce. Wannan muwaddar ya izala ce. Ba wahabiya ce wannan, ita ma a sare ta. Ita ma muwaddar aka sa adda aka ta sare. Akwai wani yanzu har yanzu muwaddarsa tana nan da aka kakkabce ta da adda. Malam, komai a farko yana da wahala. Amma aka yi ta haƙuri, aka yi ta haƙuri, sai ka ga ya wuce. Yanzu an koma karatun, na koma karatun muwaddar a majalisin duk ranar Talata kuma ana yi. Kuma waɗanda suka sassare mun yanzu su ne masu sauraron karatu. Gidajen da suke kusa da masallacin wanda ba abin da yanzu duk sun siyar, an rushe wasu gidajen an haɗa a cikin masallacin an ƙara girman su. Nan ne Sheikh Malam Abubakar Gumi ya je zai wa'azi. Aka yi ta jifansa. Ƙarshe sai a wani gida aka ɓoye Malam Abubakar Gumi. Ƙofar ƙofa. Ya faɗa a karatunsa. Ce na je ƙofa banda wani mutum da ya sani a tsoronsa da sai sun kashe shi. Ma yanzu gurin yanzu ba abin da ba ya a gurin. Ya sa malam wanda ya haƙuri ba abin da ba zai gani. Ai ta wa'azi, ai ta karantarwa, ai ta haƙuri. In dai kana gaya mutane gaskiya tsakani da Allah za su gane. To shi yasa sai na Umar ya ce to ya za mu shiga ɗaki? Su suna yin bautan gumaka a waje, mu muna bautan Allah a ɗaki, ba zai yi ba, a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, suka ce a je Ka'aba a yi sallah. Duk wanda ya fito ya ga Sayyidina Umar ya ga Hamza sai ya kwana. Duk wanda ya ga Umar ya ga Hamza sai ya kwana. Shi yasa ya ce a izzal islam bi Umar. Abdullahi dan Mas'ud ya ce musuluntan Umar nasara ce. Shugabancinsa rahama ce. Ya ce mun kasance a cikin wadata da izza ta ranar da Sayyidina Umar ya musulunta muka samu sassauci. Masu dukan mu yanzu suna gama muna da mai tare mana. Lokacin da ba mu da alƙalai, ai an sha zuwa kai mu kotu muna kallo a yanke mana hukunci. A rushe mana masallaci ko mu kai ƙara ce mu ne ba mu da gaskiya. To ba mu da alƙalai, ba mu da 'yan sanda, ba mu da immigration, ba mu da 'yan siyasa, ba mu da kowa a ko'ina. Amma yanzu wannan ya zama tarihi. Kowane ofis ka shiga akwai mu. Kowane gida ka shiga akwai mu. Wannan shi ne abin da Allah ya. Saboda haka suka fito, to ganin musulunci ya fara samun ɗaukaka. Sayyidina Umar ya zama kariya ga waɗannan sahabbai. To akwai kissa da ake bawa na hijirar Sayyidina Umar. Na ga muku ba tartibi zan ba saboda abin yana da yawa. Akan ce wai ranar da Sayyidina Umar zai hijira, ya ɗauko ɗansa Abdullahi ɗan Umar ya dora akan raƙumi, ya tsaya bakin ƙofar Makka ya ce jama'a ku saurara, ana yin hijira ko amma ba ni ba. Ni zan yi addini. Wanda yake son babarsa ta haifi wani, ɗansa ya zama maraya, ya haɗu da ni a bayan gari. Wannan kisa malamai sun soki ingancin. Sun ce lokacin da sai na Umar zai hijira, mutum su shida suka shirya za su yi hijira. Sai aka tara mutum ɗaya, ragowar biyar suka kama hanyar suka tafi. Ba wanda ya bi su, tabbas ba wanda ya bi su, ba kuma wanda ya tare su. Amma cewan ya ce kaza kaza din, wannan malamai suka ce isnadin sa bai inganta ba, a daina raba shi a cikin wato kissa. Saboda haka gashi ma ko rabi rabi ba a yi ba, kuma an ce saura minti 10. Bisa na gaya muku ba za mu iya tarihin sai da na Umar a lokaci guda ba, shi sa na ɗauki nukuta nukuta masu mahimmanci da za su taimaka mana a cikin aikin wato da'awa. Ba mu ma zo hijira ba, a yanzu a Makka muke. Bayan hijira ko ba mu zo rayuwarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shekara 10 a Makka ba, da rayuwarsa da Sayyidina Umar ta shekara 2 da rabi ba, da shi kuma halifancinsa na shekara 10 ba, da futuhat Garuruwan da ya buɗe da abubuwan da ya kirkira waɗanda suka taimaka wajen faɗaɗa ayyukan musulunci, kamar kalandar musulunci. Mun san da ba mu da kalanda ta turawa nan kawai ake faɗa kaza kaza ga watan August. Umar ya ce ba zai yi ba, mu muna musulmi, sai dai mu amfani da kalandar wasu. Ya kira 'yan shura ya ce mu kirkiri tamu kalanda, amma wace rana za mu yi amfani da ita ta zama ita ce farkon lissafin kalanda? Wasu ka ce a fara daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ka ce a fara daga wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ka ce a fara daga ranar da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, wasu ka ce a fara daga ranar da aka yi hijira. Sai ya ɗauki hijirar, bisa ake cewa hijiriya, H hijiriya. Sai aka ɗauki hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ita aka kafe kalanda, saboda hijirar nan ta canza tarihi gaba ɗaya, ta zama babban abu da ya faru a tarihi. A ce yadda aka saba, duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafiya, buraka za a kawo a tafi da shi, amma a hijira sai aka ce tafi da kansa. Ya nuna akwai wani darasi da Allah yake so musulmi su ɗauka a wannan tafiyar. Ya je kogo ya kwana 3, awa 72, ya shirya plan ɗin yadda zai tafiya da siyar raƙumi da ta inda zai bi da abokan rakiya da abin da ya gamu da su a hanya. Sai zama hawadis ɗin da suka faru a hijira sun zama mabuɗi na tarihin musulunci. Za ka sai aka yi amfani da hijira ta zama daga nan aka buɗe kalanda. Dole zan tsaya ana, amma darasi na ɗaya. Duk ranar da na dawo za a shiga darasi. Da za ka tarihin sai da na ba zai kare a ni na san ba zai kare a muhadara ko rabin rabi ba zai a muhadara. Shi yasa na yi ƙoƙarin ɗauko wasu gurare, to amma ba zai yi a ɗauko wasu kawai misalai ko darussa kaɗai ba tare da an san waye Umar ɗin ba. Yanzu na san mun ƙara fahimtar waye Umar ta ɓangaren sunansa da ‘'ya'yansa da zuriyarsa da danginsa da gidansa da manyan mutanen da suka fita daga cikin gidansa, da yadda aka yi musulunta ta kyakkyawar hanya, da abubuwan da musulunci ya samu ɗaukaka bayan zuwansa, da kuma abubuwa masu kama da wannan. Muna fata wanda ya zama darasi na ɗaya. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓen harshe ko kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.